بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Wannan shiri yana zuwa muku live, ku kira brothers and sisters ku, ga musu su kama Kibla FM su ci amfani wannan tattaunawan ga. Wani bawa Allah da ke tare da mu a wannan lokaci, Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka na Katsina State, Nigeria. Yana da wasu views da yake da shi fahimtarsa, wato cewa wa addinin Musulunci a ajiye kowane littafi ne a kama Alkur'ani kawai, in ji shi. To, a while back ya zo kan Kibla FM muka tattauna, bayan Allah kuma suka mika mishi tambayoyi masu tsada. Cikin tambayoyin aka tambaye shi, shin in ka ce a yi wulgi da wato hadisan da aka ce maganan manzon Allah ne, wanda yake according to vast majority of musulmai da dama sun yarda cewa kamar wannan hadisan shi ya fassara wasu ababa da dama game da addinin Musulunci. In ji Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka, wai ba haka nan ba ne, wai Alkur'ani yana fassaran kansa, wai sauƙi ne. Sin aka samu malama suka faffasa wannan ilimin, shi sa cewa Allah ne cikin Alkur'ani yake. To yau wai zai cire muna sallah azafar, asar, maghrib, isha, fajar, duka zai cire su cikin Alkur'ani ɗaya bayan ɗaya, ya shimfida ya so waɗanda suka ce baya a yi sallah sai da wannan attawai sallan da ake yi, shi an cire hadisin ya fassara, ya ba mu wasu details, wasu ya yi maganan sauƙi, wasu magana wai an ɓoye maganan nan, sai ka fahimci hadisin nan ka gane yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Ka kuma ka ce a'a, to shi suka ce ka gwada cikin Alkur'ani, ka nuna cikin Alkur'ani ina sallan take, raka sallan wato five biyarin duka ka cire su cikin Alkur'ani, ka kuma gwada raka nawa ne za yi. Wurin kai haka nan to an samu inda za a soma maganan nan. Amma wun ba kai kai wannan ba, wai maganan nan ka janye, Kibla FM duniya san kaman ka janye, ka kuma ka ce ba ka janyewa. To ga kanan kan Kibla FM duniya ana sauraron ka the next 40 minutes, ka muna bayani. Bismillah, Sheikh.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na farko kafin komai ina yin addu'a na alkhairi ga wannan gidan rediyo na Kibla FM da ke ƙasar Amerika da kuma dukkan ma'aikatan ku da kuma sauran masu sauraro na duniya baki ɗaya. So, na farko wannan yana daga cikin tambayoyi wanda mutanen duniya suke yi mana. Tunda muka ce Alƙur'ani kaɗai ne littafin addini, to daga nan ake tambayan mu, to yaya muke sallah, ya za a yi sallah? To ita ko sallah kafinta tana nan cikin Alƙur'ani. A tashin farko, ba tare da ɓata lokaci ba, zan shiga kai tsaye kan sallah. A duk lokacin da aka faɗi sallah, to Allah ya gaya mana inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah tana da lokaci, sai lokacinta yayi ake yin ta. Na ɗaya kenan. Sannan kuma Allah ya nuna ishara na cewa so biyar ne ake yin sallah a kowane wuni, kuma bayan ya nuna ishara kuma ya kawo abun dalla-dalla. Don in ka diba mana aqimis salata na mufrad, zaka same shi so biyar ba ragi ba ƙari. Akwai wa aqimis salata tarafayin nahari, akwai aqimis salata liduluki shamsi, akwai wa aqimis salata li zikri, akwai wa aqimis sala inna salata tanha anil fashai wal munkar, akwai aqimis salata wamur bil ma'ruf. Wannan ishara ce babu ƙari, guda biyar ɗin nan ne. To sai ko Allah ma ya zo ya warware mana lokutan da ake yin sallah. Yace ya ayyuhal ladzina amanu liyastazinkum allazina malakat aymanukum wallazina lam yablughul huluma minkum, ya ce salasa marratin min qabli salati al-fajr wa hina tad'una thiyabakum min az-zahirati wa min ba'di salati al-isha. Wannan ya faɗi lokutan sallah kenan. In an ce tarafayin nahari, ya yi mana maganar lokuta, to nan sai ya kawo min qabli salati al-fajr, ya kawo mana sallar asuba, ya kawo sallar azhar.
Ya kuma kawo sallar isha'i, sannan ya kawo mana tsarafayin nahari wa zulafan min al-laili, ya kawo mana lokacin sallah ta magriba, sannan kuma ya kawo mana sallar waɗannan ayoyin. To bayan lokaci, in aka yi maganan sallah dole a kawo maganan alwala. Allah ya warware mana cikin Qur'ani, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu. Wannan alwala ce dalla dalla. Yau za mu faro tun daga kan lokaci har zuwa alwala, har zuwa adadin raka'o'i, don wannan shine tambayar da mutanen duniya ke mana: to ina adadin raka'o'i? Ina aka ce ai raka'a huɗu? Ina aka ce ai uku? Ina biyu? To wannan da Allah ya magana alwala, ya ce ku wanke fuska, ku wanke hannuwa, ku shafi kai, ku wanke ƙafafuwa. Gashi nan shine faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Har ya kawo
Na'am. Bismillah, har ya kawo.
Inda kayi alwala, me za ka yi a cikin sallah? Tashi ka tafi masallaci. Sai Allah ya faɗi hatta masallacin. Yace fi buyutin azina Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Yayi magana masallaci, in ka je masallacin kuma ina zaka kalla? Sai Allah ya gaya ma ittijahul qibla, kallon alqibla idan ka je masallacin. Yace fa walli wajhaka shatr al masjidil haram. Shi ma Allah sai da yayi ishara cewa ku kalli alqibla ku yi sallah din. To biyar a da kawo a baya. Sannan yana kana isa masallaci, shi kanshi tsarkake masallacin ma sai da Allah ya kawo magana shi, ya ce wa bahir baiti lil ta'ifina. To tunda ka isa masallaci ka yi alwala, abun da ya rage sai tsayuwar sallah, shine ya ce wal qa'imina war rukka'i sujud. Yayi ma magana tsayuwar sallah a nan, sai ma magana to me ake karantawa a tsayuwar sallan nan? Sai ya gaya mana Qur'ani ne, ga ayar, ya ce utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis salah. Kenan idan ka alwala ka tafi masallaci, zaka miƙe tsaye ne ka karanta Alqur'ani. To idan an je, to dami dami ake yi a cikin tsayuwan nan? Sai Allah ya ce to bayan an karanta Qur'ani nan, ruku'u ake yi kuma ana yin sujada, shine ya ayyuhallazina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Saboda haka wannan Allah ya kawo mana alwala da tafiya masallaci da kallon alƙibla da karatun Ƙur'ani da ruku'u da sujada. To sai tambayar da mutanen duniya ke yi cewa to idan haka ne, ina adadin raka'o'i? Yawwa, adadin raka'o'i, ya ake sallah azhar ai huɗu, ya ake la'asar ai huɗu, ya ake yi ai magariba uku? To idan ka ƙirga, Allah ya kawo mana wannan a Ƙur'ani, ana yin adadin raka'o'i ne guda 17 a kowane wuni. Idan ka ƙirga mana azhar, sallar asuba ita ce farko, za a yi raka'a biyu, azhar da la'asar biyu, in ka je magariba za ka samu uku, sai isha'i ka samu huɗu. Kana bugawa za ka samu guda 17 ne, ba hayi ba ƙari. To duk ga sunan cikin Ƙur'ani zan kawo su. Kuma daga ka samu wannan guda 17 ɗin baka ƙara samu, haka Allah ya tsara kayansa. Ka je Suratul Baqara, sura 2 aya 43, ya ce wa aqimus salata wa atuz zaka warka'u ma'ar raki'in. Sai ka ƙara koma Baqara sura 2 aya 83, ya ce wa aqimus salata wa atuz zaka summa tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Sai ka sake komawa Baqara sura 2 aya 110, ya ce wa aqimus salata wa atuz zaka wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah. Sai ka koma Nisa'i sura 4 aya 77, ya ce wa aqimus sala falamma kutiba alaihimul qitalu. Sai ka ƙara komawa Nisa'i sura 4 aya 103, ya ce fa aqimus sala inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sai ka tafi An'am sura 6 aya 72, ya ce wa aqimus salata wattaquhu. Sai ka tafi Yunus sura 10 aya 87, ya ce wa aqimus sala wa bashiril mu'minin. Ka tafi Hud sura 11 aya 114, ya ce wa aqimis salata tarafayin nahari wa zulfan min al-layli. Sai ka tafi Isra'i sura 17 aya 70 da 8, ya ce aqimis salata liduluki shamsi. Sai ka tafi Taha sura 20 aya 14, ya ce wa aqimis salata li zikri. Sai ka tafi Hijiri sura 20, sai ka tafi Hajji sura 20 aya 78, ya ce fa aqimus salata wa atuz zakata wa atasimu billah. Sai ka tafi suratul Nur sura 24 aya 56, ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata wa atiullaha wa rasula. Sai ka tafi Ankabut sura 29 aya 45, ya ce wa aqimis sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sai ka tafi Rum sura 30 aya 31, ya ce wa aqimus sala wa la takunu minal mushrikin. Sai ka tafi Luqman sura 31 aya 17, ya ce aqimis sala wa'mur bil ma'ruf. Sai ka tafi Mujadala sura 13, sura 58 aya 13, ya ce fa aqimus salata wa atuz zakata wa atiullaha wa rasula. Sai ka tafi suratul Muzammil sura 73 aya 20, ya ce wa aqimus salata wa atuz zaka wa aqridullaha qardan hasana. Wannan su ne adadin raka'o'i a cikin Alƙur'ani ƙwara 17 da Allah ya kawo mana cikin Ƙur'ani.
Allah saka maka da alhairi. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Ina da imani wannan bayanin da Sheikh Yahya yake buƙata mun samu wannan bayanin nan. Ina da imani wannan bayani ya shigo. Ya shigo, ya so mu compare maganan wannan bayani nan da abin da muka ji bakin Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka. Website mu kiblafm.com, ku log on ku access resources mu. Za mu to the phone line. Salam, suna da kuma da ake kira.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Masha Allah.
Sunana Nince Muhammad Al-Khamis Alhaji Kraci a kasan Italy.
To, Sheikh Nince, Sheikh Hamis, Muhammad Hamis Alhaji Kraci daga Italy, shi ke kan line. Wannan bawan Allah ya zo kan Kibla FM, ya zo ya fada da mutane a multiple occasions. Shi yasa bai ya ce muna shi ba malami ba ne, ko ya ce wanga ni na disagree, ban yarda da wannan. Tun da ka shigo, ka ji maganan da wato Sheikh, dan wanka Sheikh Yahya Masussuka yayi, ka kuma ka yi muna wani magana, ka yi ra'ayi da shi ko dai a'a ka zo da wasu hadisai da za ka zo ka push maganan shi nan da shi. Bismillah, Sheikh Nince.
Ba za ka yi ka nuna muna sallan asbahi raka biyu gashi yana saye da lafiya, shi yasa na faro maka daga alwala ma ba ka yi ya. Ayan gan da ka gwada cikin suratul Ahzab cewa ya ayyuhal ladzina amanu iza kumtum, Allah na ke ya ku mu'minai idan kuka tashi zuwa ga yin sallah fagsulu wujuhakum. Allah ya fara da fuska ni fa. Farilan alwala kenan, fuska Allah ya fara da shi. Wurin son ruwan baki a sa hanci a wanke hannu ba shi cikin Alkur'ani, sai da hadisi annabi.
Na'am. To ya kamata Sheikh Yahya ya gaya muna shin wannan wanke hannu so uku da ake yin da sauransu nan.
Ina yake cikin Alkur'ani?
Na yake cikin Alkur'ani?
Malam Fuad, wurin alwalan gama kawai ya kasa, balle ma ya kai mu wurin sallah. Bari ba shi hadisi guda tun da yake yana riƙe da Sahih Muslim da Buhari yana furtuma mutane.
Na'am, bismillah.
Ana Abdullahi ibn Zaid. A rawaito hadisin daga wajen Abdullahi ibn Zaid. Yana ke shahidtu Amra bin Abi Hassan. Na gan Amr dan Abi Hassan sa'ala Abdullahi ibn Zaid. Ya tambayi Abdullahi dan Zaid an wudu'in nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yaya alwallan annabi yake? Yana so a nuna mai. Fada'a bi taurin mimma. Sheshi Abdullahi ibn Zaid ya bar aka kawo mai ruwa. Ina aka kawo mai ruwan, fatawadda lahum wudu'un nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa akfa ala yadayhi min tawr. Ya sa hannun shi a cikin goran nan. Inda ya sa hannun shi kaman kwarya haka akwai ruwa cikin, zaka sa hannunka ka yi alwala, sai ya sa hannun shi ciki. Inda ya sa hannun shi ciki yake fa gasala yadayhi salasa, ya wanke hannun shi guda uku. Summa adhala yadayhi fi tawr, sai ya sa hannun shi kuma a cikin wannan goran. Famadmada, ya sa ruwa a cikin bakin shi, wastan shaka, ya sa ruwa a cikin hancin shi ya shaka, wastansara, ya fidda ruwan cikin hancin shi kuma salasa marat, guda uku uku uku. Summa adhala yadayhi, ya sa hannun shi kuma fagasala wajhahu, ya wanke fuskan shi salasa so uku.
Summa gasala yadai, ya wanke hannun shi kuma marrataini, so biyu, hannun shi na dama da hannun shi na hagun, ila mirfaqaini, zuwa ga kusurwa hannu. Summa adhala yadai, ya sa hannun shi a cikin kuma, fa masaha ra'sahu, ya shafa kan shi, fa aqbala bihima wa adbara, ya wanke yanda dai muke wanke daga goshinka zuwa ga keyanka, ka komo da keyanka zuwa goshinka kuma. Summa adhala yadai fa masaha ra'sahu fa aqbala bihima wa adbara marratan wahida. Summa gasala rijlaihi, sai ya wanke kafafuwan shi ila ka'bain. Ya duba cikin Sahih Buhari, hadisin ga sahihi ne, kuma rakami 186 ya same shi cikin. To da hadisai haka za su bayyana maka Alkur'ani. Domin na tambaye shi yaya bambancin Alkur'ani da hadisi, ya kasa, bai iya.
Yasa Sheikh
Iya ya fassara muna.
Sheikh Muhammad Khamis Nince Alhaji Krace na Irili, abin da ka karanta kan Kibla FM ga cikin Sahih Buhari yake?
Yana gaban shi, yana furte, nake sallah raka ɗaya, guda, biyu, uku, fudu, duka da nafilfili inda muke yi. Farkon raka in za ka yi sallah asuba ka yi raka biyu, in za ka yi sallah azafar ka yi nafila raka huɗu, bayan shi ka yi nan, duka yana cikin littattafai. Amma Mr. Fuad, ba na zo yi debate da shi ba ne. Amma ya bar furtume mu da ayoyin da ya zo command. Muna da command, fi'il amr, fi'il madi, fi'il mudari. Muna da fi'ili commandment, yana horon ka kayi ne. Muna da wanda kuma yake ce wai kana cikin aikin yi, present continuously. Muna da wanda yake madi, yayi ya wuce. Ayoyin da ya karanta ga fi'il amr ne da Allah ke cewa aqimis salat, ku yi sallah, amr is commandment. Idza qumtum ila salat faghsilu wujuhakum, idan kuka tashi za ku yi sallah ku wanke fuskanku, is commandment. Ba alwala kenan ba.
Wow, Sheikh Hamis, ka bari abin ya yi so interesting. Domin Sheikh Yahya dazu kan Kibla FM duniya an ji, ya ce wai ba wa'anga ababen ga cikin hadisan nan.
Na ce ba akwai su, amma ba zan kawo mai na sallah ba tunda ya kasa fidda alwala cikin Alkur'ani. Ba farilan guda hudun gaba kawai ba ne.
Amma Sheikh Nince, ka gan ka kuma kai muna adalci. Ka ce akwai su amma ba ka kawo na sallan nan. Ka gan wannan kuma za ka bar mutane cikin duhu ne, don akwai waɗanda yake sun yadda da, na'am, sun yadda da maganar cewa kamar akwai shi cikin hadisan nan, amma ka kuma ka zo ka ce gashi na ban baku. A wannan Sheikh Nince, ka duba wannan magana da kyau. Ya so, na'am.
Malam Fuad, maudu'in shi ne da shi ya kamata ya kawo muna wadanga ababan ga duka a cikin Alkur'ani, sannan ya ce ba shi cikin hadisi. Amma tun da shi
Amma kai kuma Sheikh Nince, ya kamata kai kuma ka mutane an shi ya shige wa mutane duhu. Kamar shin sallan nan cikin hadisan ka alwala ce, yayi kaman ka kawo abincin ne, sai ka sa mishi padlocks, ka lock, ka ce ban baku makullin na ku buɗe, balantana ku ci abincin na. Kaga ya kamata ka buɗe abincin nan sai mutane su afana. Don amma yanda yanzu ka ce kaman baka bar wannan don ya fail wuri sallan na, kaman wasu sun ce ko Sheikh Hamis yana neman wani tokoro kankani ne bi cikin kawai yi ta kai shi. Ka gani? Na'am.
Malam Fuad, ka gan ba Qur'ani yana magana da masu hankali ne, illa ulil albabi. Ni ba mutumin da in zai yi magana zan zo shiga ciki na girgiza, ina rawa-rawa, ina son fita cikin. Shi yasa na faro mai daga wurin alwala, in ba alwala ba sallah. Ya ja muna hadisi cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake sallu kama ra'aytumuni usalli. Annabi ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ganni ina sallah. Ya kai ka gani, kai ka gani annabi ne yanzu aka sallah da kake yin ka gani annabi?
Amma ana mafalki fa, Sheikh Nince, ana mafalki a ga manzon Allah da sauran.
Ko dai yana mafalki, ya mafalki ya gani annabi ne. Yana tambaye Habibullahi wai ai shi yayi sallah yanzu ga ya gwada mai sallah. Yake wai Imam Malik, baban shi ya haife shi bayan rasuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shekara 82 years. Imam Malik tankan baban shi nan yana daga cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairu quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Ka gan fiyayyen karni, karnin da ne annabi nake cikin ga na shekara 100. Lokacin da aka haifi annabi, daga haifuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa shekara 100, waɗanda suke cikin wannan karnin dukan nan fiyayyu mutane kenan, gi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yake bayan su shekara 100 da zai biyo baya, su kuma mutane ne fiyayyu. Bayan su shekara da zai biyo baya na uku, tankan up to 300 years, dukkan masu amfani ne, mutane ne masu darajar da annabi ya daraja su. To idan an haifi Imam Malik Lokacin da annabi ya rasu zuwa ga 80 years aka haife shi, yana cikin karni sani kenan. To Imam Malik in bai gani annabi, bai gani sahabai ba, ya gan tabi'ai, ya gan waɗanda suka gani sahabai, ya gan waɗanda suka gan sahabai. Shi yasa ba yanzu haka abin da yasa na tambaye shi game da Alkur'ani ya dogi yake wai yana batun sallah, ba Alkur'ani ba ne. An zana Alkur'ani an ba mu ni saboda mun da za mu zo bayan nan kar mu rasa Alkur'anin.
Mun gode, Sheikh Nince, za mu bari wato.
Imam Malik ya ga bai gani annabi ba, in bai gan sahabai ba, ya gan waɗanda suka gan sahabai, sahabai kuma sun gan annabi direct. Ya tashi Madina ya tada waɗanda suka gani sahabai, ya gani tabi'ai, wayanda suke sallansu, daidai da suke harkokinsu, yake no, in dai ba zana aje ba, yan baya ba su ya su yi irin aikin ga, saboda shi ne aka zana muna Alkur'ani. Kamin a zo a zana Alkur'ani ba mun ga ya aka gaya ma Sayyidina Abubakar.
Sheikh Yahya.
Kana ji?
Ina ji, ina ji da kyau. Domin Sheikh Yahya Na'am.
sai ya gaya mana cewa An haifo Imam Malik kaza kaza ne. Imam Malik yana daga cikin karni waɗanda annabi ya yi wannan shekarun nan. Yake 300 years daga haifuwan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam up to 300 years, waɗanda za su zo wannan tamun nan dukkan nan mutane ne masu amfani, masu daraja a wajen Allah. Hayr quruni karni summa allazina yaluna summa allazina yalunahum.
Mun gode maka.
Abin da yasa aka ba mu aka zana Alkur'ani aka aje muna yau muna amfani da shi kenan, saboda mahaddatai waɗanda suka haddace Alkur'ani an kashe su a cikin yaki. In dai ba zana Alkur'ani aje mu ba, aka kashe su aka kare, ba mu iya mu samu mu yan bayan ga mu karanta Alkur'ani. Aka ce no, shi dai ya kamata a zana Alkur'ani aje mu. Bayan annabi aka zana, bid'a na farko kenan, bid'atul hasana, bid'a mai kyau.
Mun gode maka Sheikh Muhammad Nince Alhaji Krace, wannan bidiya mai kyau da ka fadan ga ka kawo wani magana kuma ne, amma zuwa gaba insha Allah za mu ji juna mu tattauna.
Yasa ni na saukan huta saboda insha Allah, salamu alaikum.
In ka sauka ba batun huta ban, za ka ji bayani domin mutane za su demand wannan wani sallan nan. Ka aje abincin, ka doki locks ka kulle abincin ba ka buɗe ba. Shi yasa Sheikh Nince a shigo ba a kara shigowa a muna wannan adalci a kawo wannan wato hadisai na sallan nan. Mun gode maka. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka, kaji dan wanka Sheikh Nince yayi magana from Italy, ya zuba su da dama, kaji su, kai kuma bismillah.
Na ji maganganunsa kuma sannan kuma ya ba duniya amsa cewa bai da hadisin sallah, domin wannan hadisin da ya kawo na batun alwala ya kama karanta shi, da yana da na sallan da ya kawo shi. Sannan tashin farko akwai gyara cikin hadisin da ya karanta, ba haka hadisin yake ba. Na farko ya ce fatawadda lahum wudu'un nabi, to har abadan duniya bai yiwuwa haka nan, domin wudu'a din maf'ulun bihi ne, ai fatawadda'a fi'ili da fa'ili ne a wurin. Me ake nema? Maf'ulun bihi shine wudu'a, alwallai da aka ce wudu'a ita ce maf'ulun bihi a wurin. Saboda haka hadisin da ya karanta din ba daidai ya karanta shi ba. Akwai buƙatar kafin mutum ya yi magana ya zama ya yi karatun da zai yi magana. Yanzu kana karanta hadisi ba daidai ba, ayan ma kuma kana karantawa ba daidai ba, kuma an tambaye ka aka ce kawo hadisin da ya ce a zahar raka'a kaza, la'asar raka'a kaza, sai ka ɗauko wani labari ka ce wai annabi ya yabi ƙarninsa, ya ce duk al'ummar da aka yi a ƙarnin shi to waɗannan al'umma su ne masu albarka, saboda haka ya sa ba za a yi mamaki ba. To Abi Lahabi zamanin annabi aka yi shi, shi ya ma ga annabin kuma ɗan wuta ne. Saboda haka ba wani wuri da Allah ya taɓa gaya mana annabi ya yi wannan bayanin cewa wai al'ummar zamanin shi kaf ɗinsu mutanen kirki ne. To ya aka suka kore shi daga Makka ya gama rayuwar shi a Madina? Ko ba na zamanin shi ba ne suka kore shi? Na zamanin nashi ne suka kore shi daga Makka ya koma Madina. Kuma yanzu sai ka zo, kuma Allah ya gaya mana a can Madinan ma inda yake zaune, Allah ya ce akwai munafukai a wurin, wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun wa min ahli al-Madina. Saboda haka yanzu duk surutun da ya tun daga farko har ƙarshe, abin da yake so ya ɗauke hankalinmu daga maganar raka'o'in sallah. Kuma alwala, ba wani malami a duniya ma da ya taɓa inkarin wai alwala a Qur'ani, wai kawo alwala a Qur'ani, ba malamin da ya taɓa wannan inkarin. Idan mai ilimi ya ji shi sai ya masa dariya, domin Kai tsaye a aya ɗaya aka kawo batun alwala har ta ƙare. Zancen sallah ne aka kawo shi wuri daban-daban, shi yasa ya shiga mu mutane duhu. Mu kuma da muka zaro shi a Qur'ani sai suka ce a'a, yana hadisi. Sai muka ce to a kawo hadisin.
Ga wani caller kan line. Caller, salamu alaikum. Suna da kuma da ake kira.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana magana da Dauda Yahaya Muhammad a Shuwarin Jigawa State, Nigeria.
To, dan uwa Malam Dauda, a yi haƙuri a lower volume bayan kaɗan ka kunna radio, a rage shi kaɗan ya so a ji maganan da zaka kawo na tambaya ko na bayani. A rage muna kaɗan. To, yanzu duniya gaba dai ana sauraron ka on Kibla FM. Ka ci gaba mu ji bakinka. Bismillah.
To, da farko ina fatan alkhairi ga Kibla FM, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Na biyu, ina yi wa Sheikh Malam Yahaya Ibrahim Masussuka barka da zuwa Kibla FM, muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa ya gama lafiya.
Amin.
Maganar da zan yi, tsokaci zan yi akan malaman da suke shigowa suke magana. Wato ya kamata malaman da suke shigowa su gane cewa ƙalubale ne aka fito musu da shi. Kamar yanzu malamin da ya sauka, ai maganan da ya bai kamata ba, ya nuna ya yi magana ta rashin ilimi a nan wurin. Ya kamata da ya yi magana cewa akwai hadisin da ya ce gashi yadda za a yi raka'o'i a cikin sallah, ya fito da shi ya kawo shi idan har ya yi ne don ci gaban addini, domin al'umma su gane su ƙaru da ilimin da Allah ya hore masa. Amma sai ya ɓoye. Idan dai ba ƙarya ba ne ba, lalle ya fito da wannan hadisin al'umma su ƙaru da shi. Idan kuma ya ɓoye, to fa ya sani cewa duniyan nan da aka turo mu, an turo mu ne domin mu bauta wa Allah. Iya shi Allah dama ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Ya halicce mu ne kawai don mu masa bauta da muke duniya. To idan ya zama na cewa yanzu duniya ta raja ana sauraron sa, akwai wanda suka yi relying da hadisan suke so su ji hujjar, yanzu an sa musu shakku, malaman duniyar ba su kawo ba. A nan a Ƙur'ani an kawo musu, saboda sun sa musu shakku, ba su riga sun gama yadda da Ƙur'anin completely ba, ba su yadda ba. Idan ya fito ya yi bayanin, su sauran malaman da kuma ɗaliban da suke bibiye da shi da ma mu kanmu, idan ya fito ya ce mana lalle lalle a Ƙur'ani babu, sai gashi a cikin hadisi an fito ya zo ya fitar, zai cire wa kowa shakku a cikin ransa. To amma bai fitar ba. Sannan ya yi bayanin cewa wai Alƙur'ani da ya zo hannunmu, ya aka yi Alƙur'ani yake a rubuce. Shi fa tun tale-tale, tun farko ma Allah kitabun ya kira shi. Shi kuwa duk wanda yake na tabbatar ya yi ilimi na larabci, menene kitabun ne? Al'auraqul maktubatul mufarraqa, takaddu falle falle wanda za a iya buɗa shi. Tun lokacin da Allah yake masa wahayi, a kitaban ya kira shi, a Qur'ani ya kira shi. Ya kamata su dinga amfani da ilimin da suke yi. Wannan shine magana da zan yi. Allah Ubangiji ya mai da malam gida lafiya, Allah ya sa ya gama. Kibla FM, na gode.
Mun gode maka ɗan'uwa da ka kira daga Najeriya, Allah ya saka maka kuma da alkhairi. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. A maganan ta yi zafi ƙwarai, kuma wai Sheikh Nince wai ka zo ka zuzu ba ne maganganu da yawa, amma ka bar key fact na out. Wai ka zo ka yi batun alwala, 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 da ka kai bakin ƙofar masallacin sai ka juya kuma ka wuce gida, ba ka shiga ka je ka
Ku lura dukkan maudu'in da muke ya bar shi kwata-kwata. Yau adadin raka'o'i muka ce duk wanda ya kira, kamar yadda muka kawo adadin raka'o'i cikin Qur'ani, sai ya ce ai ba inda ma Allah ya faɗi azhar da asuba. Bayan tashin farko su muka fara kawowa, muka ce min qabli salatil fajr, jifa sallar alfijir ta asuba, wa hina tada'una thiyabakum min az-zahirati, jifa ita azhar mushtaqqun min az-zahira. Sai aka ce wa min ba'di salatil isha'i, jifa Allah ya faɗi isha'i, sai ake ai tun da ka karanta baka faɗi isha'i ba, baka faɗi kaza ba. Aqimi salata tarafayin nahari, gefen rana gefa guda biyu, wa zulafan min al-laili, sallan magriba Allah ya kawo ta. Don haka a matsayinka na malami, ƙalubalen da aka yi wa duniya, cewa aka yi da kuka ce sallah na cikin hadisi babu ita, wannan wadda na kawo, wadda Allah ya ba da umarnin a yi sallah, haka Allah dama ya kawo addinin shi da umarni. Yanzu idan ka ce babu cikin Ƙur'anin kuma babu cikin hadisin, ya kamata a gaya wa duniya kenan a daina wannan sallai. Don yanzu kana so ne ka ce min babu a Ƙur'ani.
To gashi kuma na kawo, to a batta, ko ka gane ko baka gane ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, to ka kunyata ni, ka kawo ta hadisi, ka ce ga ta hadisi, kaga an gane ni na zo na faɗawa duniya ƙarya. Yanzu ga Muwaɗɗa hannunmu, ga Bukhari hannunmu, ga Muslim hannunmu, kowa ya san yadda ake isnadin hadisi, kuma kana sallan nan ba ka yi ba. Kuma duk wanda ya ce wai bai shirya ba, ya sani ba zan ƙara ma saurare shi ba, saboda na san ba da gaske yake ba, don yana ya yi sallah yau. Saboda haka in ba a manta ba, cikin promon da na saki cewa ba zan yadda wani ya canza mana magana ba. Maudu'in da muka aje na adadin raka'o'i ne wanda na kawo cikin Qur'ani yanzu, kuma duk duniya ta san guda 17 ake a kowane wuni. To wa ya raba a yi kaza ƙwara kaza, a yi kaza ƙwara kaza? Wannan aiki ne annabi ya yi da kanshi, ya miƙe ya yi, aka koya wurin shi. Suratul Ahzab ta gaya mana, to yadda kuka ga yana yi haka za ku yi. Sai mutane suka ce a'a, a hadisi ne yake. Muka ce babu hadisi. Kaga abin da ya rage a ce ga umarnin a cikin hadisi. Kaga shikenan duk maganar mu ta rushe. Sai ka ce to ga Buhari nan, wane Malam Yahaya musu suka buɗa mana hadisi na kaza, lamba ta kaza, ga yanan an ce ku yi azhar raka'a kaza, ku yi la'asar raka'a kaza, ku yi magariba raka'a kaza. Ya kake ce babu? Shikenan magana ta kare. Kuma bayan kai wannan, in kana da wata magana kuma sai ka shigo da ita, ka ce mana ya aka yi aka hada Qur'ani. Ina ce dai Qur'anin na hannunka. To in kana tambaya ya aka hada shi, shi Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fi, shi ba kokonto cikin shi, balle ka kawo kokonto. Saboda haka ka kawo mana adadin raka'o'in nan na cikin hadisi, sannan duk labarin da za mu yi mu yi. Amma alwala na ce aya, alwala na fassara. Idan baka saurari sabon shirin baka saurara, idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, ku wanke huskokinku, wa aydiyakum ila almarafiqi, ku wanke hannuwanku zuwa gwiwa hannu, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku, wa arjulakum ila alka'bayn, ku wanke kafafuwa, wa in kuntum junuban fatahharu, in kuna da datti ku yi tsarki. Saboda haka adadin raka'o'i da kuka ce yana hadisi, shi muke so ku fito ku gaya wa duniya. Ga Buhari gabana, ga Muslim, ga Muwaɗɗa. Yau in ka gana ba Kibla FM, to an gwada min adadin raka'o'in nan cikin hadisi.
Mun gode maka, Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar.